Littafin Makauniyar Hanya, kashi na 7. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhaji, Alhaji, taso mu je ka ci abincin gidan namu. Jiki na ɓari ya miƙe, duk hankalinsa na kan Nawal da ke faman karkaɗe jikinta daga kallon da yake binta da shi. Wanda ya gabata na muka dakata. Na gode sosai. Sannan kuma ina farin cikin sanar da ku cewa mun buɗe sabon shagon mu a Anguwar Makera, Anguwar Makera cikin gari, Anguwar Makera cikin gari. Na gode sosai. Daga ni naku Ɗan Bello, yaron Bini Hamza. Na gode sosai. Sarauniya ta, me yasa ita yar uwan take ba za ta zauna mu ci abinci da ita tare ba? Oh Alhaji, mance da ita ta ci tunda ita ne ta dafa ai. Karatu kawai take yi, ka san fa yanzu muna final year ne. Eh tabbas, amma kam ta iya girki, ya faɗa cikin santi. Bayan sun kammala ne Mufi ne ta ce, ni zan kwanta. Alhaji Haffa, ta faɗa tana ɗan shafa bakinsa. Har cikin ɗakin ta shiga ta bar shi. Bai ankara ba ya fara jin wasu mahaukatan ƙamshi na dokan hancinsa. Sai sa ido ya yi yana leƙa ya ga sai na ƙamshi yake fitowa. To ai kenan. Kuma wace ce a cikinsu da wannan ƙanshi na masifa haka? Wannan kenan. Zaune yake cikin wani restaurant shi kaɗai yana cin abincinsa a hankali. Sosai ya yi kyau cikin polo shirt ɗinsa red hand da baƙar wando mai laushi. Ɗan ɗaga ido ya yi cikin yanayin tambaya, yana kallon wata dattijuwa mata da ta zauna a gabansa tana zuba masa murmushi. Bai ce uffam ba, ya sake ɗan murmushi tare da kawar kansa gefe. Hi ɗan samari, sorry na zauna ban ɗauki izini ba. Ba komai hajiya, you are free, please excuse me, ya faɗa yana shirin miƙewa. Da mamakinsa ya ji ta riƙo hannunsa gam. Lafiya? Me haka hajiya, za ki riƙe min hannuna? Akwai ta kenan. Ka zauna please, ta faɗa a hankali a kwance ta kwanta fuskanta ɗauke da wani shu'umin murmushi. Bai ƙara cewa komai ba, ya zauna fuskansa a ɗaure ya ce, lafiya? Yi haƙuri, cool down please. Zaka ci abinci? Ta ƙwalla kira. What hajiya, me kike shirin yi ne? Kin san ni ne da zaki nema min wani abinci? Ba na son ɓata lokaci a nan. A'a, ban san ka ba, amma ina so na san ka ne, please. Ɗan tsuka ya yi, ya jingina bayansa da kujera. So me sunanka? Shamir, ya ce a taƙaice. Wow, Shamir, nice name. Ɗan shiru na ya ratsa wajen kafin ta sake dubansa ta ce, gaskiya kana da kyau fa, don haka ma na ƙarasa wajenka. Na gode hajiya, amma ina sauri ne. I know, amma kai ba ɗan garin nan ba ne ko? Me kika gani? Kawai na san halin guys ɗin garin nan ne, musamman ma irin masu halayyanka. Always. Sunana Hajiya Aisha, ina so na dawo abokiyarka, in zama abokiyarka. Sai dai ni bana abota da mata. Ta ce, ga wannan. Sai da gama karanta compliment card ɗinta ya ce, I'm sorry hajiya, na ce miki bana abota da mata, musamman wanda suka yi sa'an iyayena. Me yasa? Why not? Ai ba haramun ba ne ko Shamir? Za mu iya taimakawa juna ta gurare daban-daban. Ka gane? Ka gane ni? Please, ta faɗa tana miƙewa tsaye. Bye Shamir, ta faɗa tana kashe masa ido ɗaya. Shi dai mamaki ne ya cika sa tam, don har ga Allah bai fahimce ta ba, ko da irin sugar mommy ɗin nan da ake faɗa ne. Kada baki ya ce, Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye, ya faɗa a taƙaice. Washe gari da sassafe bai tsaya ko ina ba, ya wuce ofishin United Petroleum United da ke nan zaune da ke zai haɗu da ogansa ne. Shamir, barka da isowa, Mrs. Ganewa ya masa. Na ji daɗin zuwanka da wuri fa. Daman wanda za a masa interview kafin kai, Allah ma mahaifiyarsa rasuwa, ya tafi gida. To Allah ya ji kanta, Allah ya rahamshe ta. Amin. Allah ya sa ta huta. Dama na zo ne na jira lokacin nan sa. Na gode. Ba kuma Shamir, just you are the best. Suna cikin hiran aka kira sa ya shige.
A tsanake aka masa interview, daga nan aka tura shi ofishin tantancewa a Maiduguri. Yau kuwa kusan sati 2 Mufi da Unaisa ba sa gari. Kwance take tana faman bitan karatunta ita kaɗanta. Tana kammalawa ne ta tuno yau kusan sati 2 ba su magana da Shamir ba. A hankali ta juya ta ɗauki wayarta ta dalla kira. "Salam ya Shamir." Ya ji kunya, na ji kunya ƙanwata, bari na kira ki please, ya faɗa yana katse wayar. Bata ko ida ajiye wayar ba kiransa ya shigo da sassanyen muryarsa a kunnenta ya ci karo, wanda ya sa ta lumshe idanu ba shiri. "Wasalan ya Shamir, ina wuni? Lafiya lau Nawal. Dan Allah ki haƙuri." Bata ko da ajiye wayar ba kiransa ya shigo da sanyayyen muryarsa a kunnenta ya ci karo, wanda ya sa ta lumshe idanu ba shiri. "Wasalan ya Shamir, ina wuni? Lafiya lau Nawal. Dan Allah ki haƙuri, kwana 2 ban neme ki ba. Fatan kina da lafiya ko?" "Ha, wallahi ba komai ya Shamir, ai kana ƙoƙari." "Lafiya lau ni ma, na ga shiru kwana 2 shine na ce bara na gaishe ka. Kin san me kuwa? Ina da labari mai daɗi da zan faɗa miki. Kin shirya?" Zaune ta miƙe kan gado ta ce, "Na shirya, kai nake jira." Ina kamfanin da nake baki labari yanzu haka zan yi interview. United Petroleum ko? Shi fa bayan interview na farko suka ce na rubuta exam har sau biyu. I'm now a chief senior officer a can suka bani aiki. Amma kar ki faɗa ma kowa fa, don temporary suka ɗauke ni tukunna. Masha Allah, alhamdulillah. Kai amma na ji daɗin wannan labarin ya Shamir. Allah ya sa a baka permanent a wannan. Amin Nawal. Amma kin san me? Har yanzu ina rubuta exam ɗin su fa. Ki taya ni da addu'a. Insha Allah ya Shamir, Allah zai baka sa'a. Kaga ikon Allah, ko sati 2 baka yi ba amma ka samu wannan nasarar ɗin, kai sai hamdala. Kefa, ba ni labarin karatunki. Hope dai surukinmu baya takura miki ko? Ya Shamir, kai ma ka sani ni ba ruwana, na faɗa maka, ta faɗa cikin dariya. Allah ya sa dai da gaske kike, don ba zan bar duk wanda ya ce zai taɓa min ke ba. Ina su Unaisa? Ta yi tafiya amma ina ga ta kusa dawowa. Tafiya zuwa ina kuma Nawal? Gaskiya ban sani ba, amma tare da Mufi suka tafi. Ka kira ta mana ya Shamir. Bari kawai, in kun yi waya ki gaishe min da ita, kin ji? Ba komai ya Shamir. Cikin ɗan hiransu cike da nishaɗi har aka kira sallan azahar kafin suka ajiye waya. Daga nan ya wuce masaukinsa ya kwanta shi kaɗai yana tunani. Sa ganewa ya gani kan wayarsa ya sa shi ɗagawa cikin sauri ya ce, "Hello sir." "Shamir, kana ina?" "Ina gida, gani nan a waje." "To, ina zuwa," oga ya faɗa tare da saka takalmansa ya fito waje. Cikin mota ya masa hannu ya shigo. "Lafiya lau oga. Da daren nan?" "Ai dare bai sosai ba Shamir. Na ga wai kai baƙo ne, shi yasa na zo, shi yasa na ce kai min rakiya ko kai ma za ka ga gari. Akwai wajen hutawa a Abuja." Oga kenan. Ba komai, mu je, dama ban taɓa fita irin haka ba. Cikin ɗan hiransu ne ya ba ogan nasa labarin haɗuwarsa da Hajiya Aisha, sai dai bai faɗa masa yana da compliment card ɗinta ba. Shamir, ai ba laifi ba ne, ka san a nan fa ana haka, kowa ya zama abin da ya zama. Shi yasa ka ga tun da na zo garin nan nake yawo buɗe idona ko ta ina, don kuwa ina so na gane ko ina ne. Na ga alama ai oga, sai da na ga alama sai da fitan kam ido zai buɗe. Gaban wata hotel mai kyau suka yo parking. Mu je Shamir, mu ɗan yi swimming kafin nan mu je, zan gwada maka John Hehe, oga, swimming kuma this night? Yes, taho mana. Ai zaka ji daɗi don akwai abubuwan nishaɗi a wajen fa, kuma kaga na zo da kai, ai bai kamata a ce baka ɗan more ba ko? An taɓe baki yayi ya ce, "To, let's go." Cikin hiransu suke tafiya har suka isa wajen swimming pool ɗin mai kyau da tsari. Mata iri-iri da samari, kowa na harkan gabansa. Lalle oga, ka ce shi yasa baka son zuwa weekend mana, ashe nan kake chilling ɗinka. Shamir kenan, kai dai je ka shirya ka taho, akwai men wash kala-kala. To, ina zuwa. Ya miƙe ya nufi hanyar shiga washroom. Wata ce cikin shigar banza, sanye da farar riga iya cinyanta, kusan rabin nonuwarta a waje suke. Ya hango abar fulo a zaune kan cinyar wani alaji yana shafa ta kamar mahaukacin kare. Cikin sauri ya kauda kansa ya juya. Har ya gama tsayuwarsa ba wanda ya fito bare ya shiga wajensa. Juyawa ya yi da niyyar komawa ya saya ruwa saboda yana jin ƙishin ruwa sosai. "Oh, sorry," ta ce cikin disasshen muryanta. Bata kula da wanda ta buge ba, sai shafa tumbin alhajin take yi. Dukkansu a maye suke. Da ƙyar ya daidaita nutsuwarsa. Wani jiri na shirin ɗaukarsa ya ce, "Unai, unai, unai, ke." Dum zuciyarsa ya dinga bugawa, amma sai ta fuskanta ya juyo. "Yes, lafiya malam?" Kasa tantance yanayinsa ya yi, mafarki ne ko da gaske? Cikin wani irin salo na ban na ɓacin rai ya jawo ta da ƙarfi suka fito waje haraban hotel ɗin. "Ka sake ni, nace ka sake ni," ta faɗa cikin tsawa tana ƙwace hannunta. Cikin tsawa ya ce, "Baki da hankali ne wake kan? Ashe abun naki har ya kai ga haka? Wannan wani irin shigar banza ce kika yi? Ke ko kunya baki ji ba? And don't tell me ka ce nace ka bar ni ko?" Bai ankara ba wani wawan mari ya ji a fuskansa. "Iye, ni ce kika mara yanzu? Eh, Unaisa, abubuwan naki har ya kai ga haka ne? Kai, wai waye baka daman da zaka taɓa min jikina ne? Ɗan renin wayo kawai. Uban waye ce ka taɓa ni? Unaisa, mari na kika yi fa." "An mare ka, matsiyaci mara hankali, ka shiga hankalinka. Ina ma da kai? Zan ƙara maka wani wawa kawai, dole mahaukaci kawai." Bai ko ƙarasa buɗe bakinsa ba Alhaji ya ƙarasa wajen tare da guard ɗinsa biyu. Da sauri ta koma ta noƙe a jikinsa tana mutsuka idanuwanta na munafurci. "Alhaji, ban san shi ba, kana ganin yana ci min mutunci haka?" Cikin kukan munafurci ta ƙara shigewa jikinsa. Alhaji har yana ɓari a kan shi sai an kama masa Shamir, ko shi ɗan uban waye a ƙasar nan sai ya kalli gatansa. Karkaɗa kansa kawai yayi ya ce, "Unaisa, lallai kin ƙure tunanina a yau ɗin nan. Me ke faruwa ne?" Ganewa ya faɗa yana ƙarasowa cikin mamakin kallon Shamir ɗin da tuni idanuwansa sun sauya kala, sai wuci yake kamar wani zaki. Da ƙyar Mrs. Ganewa ya ba Alhaji haƙuri ya ƙyale Shamir. Niyyarsa dama sai an kai sa station a daren nan ya kwana. "Shamir, me ya kai ka taɓa ta? Ka san fa ba a haka a nan, kowa harkan gabansa yake yi. Da kada kana son mata da na maka oda sai wacce ka zaɓa, amma wannan mutanen suna da hatsari." Hawaye ne na ƙunci da baƙin ciki ke bin sa har wani ɓari yake yi. Cikin kula Mrs. Ganewa ya ce, "Ban fahimce ka ba Shamir, wannan ɓacin rai duk akan case ɗin ne ko kuma akwai wani abu ne?" "Ba komai oga, zan koma gida, ka yi haƙuri." Shamir, ka ɗauke ni kamar abokinka, ni ba mai tsanani ba ne, ko don ka ga addininmu ba ɗaya ba ne. "A'a sir, kar ka ce haka, zuciyata ce take min zafi sosai, na rasa yadda zan yi, ina son ta sosai." "What? Kana nufin dama ka san ta ne? To me yasa ta yi maka haka? Ba ta son ka ne?"
Me yasa ta maka haka a gabanmu? Ta ce wacce nake baka labari zan aura, but ban san me ya faru ba. Na kasa gane mata. What? Me kace, Shamir? Aure da wannan karuwar? I'm sorry, ka yi haƙuri da wannan da na yi amfani da wannan kalmar. Amma Shamir, na san ka sosai, ba yadda za a yi ka manne irin waɗannan wallan a matsayinka. Haba, haba Samir, kai tunani mana. Ban san ya zan yi ba, gaba ɗaya kaina ya kulle, amma bari na je weekend zan san me ake ciki. Ya faɗa a sanyaye. To shikenan Shamir, ka kwantar da hankalinka, ka ji? Dan Allah ka yi ƙoƙari ka ɗauke tunaninka a kanta, ka ji ko? Kar ka na dawo da abin da ya faru, ka ji ko? Na gode sir, sai da safe. Kallon tausayi ogan nasa ya bisa da shi ya ce, "Allah ya kyauta." Sannan ya ja motarsa ya wuce. Idonsa na lumshe, hotonta kawai yake gani, musamman rawar batsan da take yi a kan fulo da kuma kan cinyar wannan tsohon ɗin. Hawaye zafafa ne suke biye da kuncinsa. Lokaci ɗaya sai ya nemi son ta ya rasa a ransa. Shi dai tausayinta kawai yake ji a yanzu. Duk duniya ba wanda yake so kamar mahaifiyarsa, gashi kamar ba zai samu damar cika mata burinta na ƙarshe ba. Wani zuciyarsa ta masa, "A'a Shamir, dole ka auri Unaisa, ko da ka daina son ta a yanzu, ko don ceton rayuwanta da kuma zuri'anta." Zaune ya miƙe shi kaɗai yana furzar da iska a bakinsa haɗe da sauƙi ajiyar zuciya. Ba komai, zan je gidan wannan karon za mu gama magana na Unaisa na aure, kamar kin aure ni an gama. Bayan sati guda, Unaisa ce ke famar latsa iPad ɗinta ƙiran Apple tana shopping. "Mufi, zo nan ki ga wata shegiyar riga. Wow Una, ina kika samo wannan store ɗin?" Ta faɗa tana karɓewa don ta kalla da kyau. "Yanzun nan na gani, na ga kamar a Dubai." Dubai ne amma nationwide delivery. To ya kenan yake shi kuma? I don't know, amma dai bari na mata magana na ji, don wallahi ba abun da zai hana ni saya. Gaskiya rigan ta haɗu fa, kuma zai dace da jikinki. Ke ma kya faɗa, ni fa har na hango ni cikin wannan rigan. Kin san yanzu na ƙara hips fa. Ha ha ha, dole ki ƙaru ƙawata. Ba rabanki da matan fasto. Ka ji ta, gwara ni maganin zubar da ciki kawai nake sha, ke fa kullum cikin tsotsar ƙwaya kamar wata mai ciwon AIDS. Cikin ɗan dariya ta ce, "Mm ɗin Una, don Allah ki bar ni haka fa, kar mu fara tone-tone." Wu to ni na yi shiru. Kinga wai in ina so da wuri sai na biya 100K ma rigar. To ki tura masa mana, ke fa baki da matsala. Ki yi sauri mu je Espa don Allah, don na je mai ina so na sake haskawa. Kin san fa kuɗinmu ya fara ja baya, gashi duk mazan ma yanzu idon su na kan ƙananan yaran da suke zuwa a yanzu. Ki jira ai muna zuwa fatin nan Abuja za mu ƙaro sabbin harka. Ni wallahi zan so canza sabbin kamu, wannan duk sun ƙaro walaƙanci. Sai ka sake kana ba su kaya, amma zarar sun tashi ba abin da za su baka illa 100K ko 200K suna miƙa maka. Banne da aikin banza, ni ma ina fama da irin wayannan. Amma yanzu kin san me? Daga ranar da za mu je fatin nan zan fara pay before service. Hehehe. Bari mu kashe ƙawata, baki da sauƙi, Mufi ta faɗa tana miƙa mata hannu. Yes oh, mu je kawai. Nawal tuntuni ta tafi school. Oh kash, har kin tuna min Una, ashe lecturer ya kira a aiko masa da 30,000, an kusa fara exam. Kin ga fa daga shi sai final, Ok, ba komai, zan bayar a bashi, kin ji ko? Mu tafi kawai. Allah sarki. Sai kenan. Duka duka ɗan Bello ne ma nan zan dakata. Na gode sosai. Sannan kuma magana da na muku na sabon shagonmu da muka buɗe a Anguwan Makera, Anguwan Makera, sabon shagonmu. Na gode sosai. Sai na kalle ku. Namba na kuma kamar haka in za ku zo: 07036080130. Na gode sosai. Ni na ku ɗan Bello, yaron Bini Hamza. Na gode.